Salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi wa ba'du. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma kamar yadda muka saba, insha Allah za mu tashi da mu kwana a wancan mako. Muna yin addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Wa'anda suka riga mu cikin musulmai, muna yin addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe masu, ya gafarta masu, ya sanya su cikin aljanna. Ƙasarmu mai albarka Najeriya, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Mushkiloli da bala'o'a da ake ta shiga na rashin tsaro da talauci da wahalhalu, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah mun kasa, Allah ka taimake mu, Allah ka agaza mana, Allah ka fidda mu cikin wannan kunci da ake ciki. Za mu ɗora a inda mu kwana a wancan mako, muna cikin suratul Baqara, za mu tashi akan aya ta 102. Tabo ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
يتعلمون. Na'am. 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 Kaga da so a samu yau kar a yi tafsiri, ladan yayi ta zuba tilawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya cece mu gobe kiyama da falala na Alkur'ani mai girma. Alkur'ani zai ceto gobe kiyama. Wayanda suka damu da Alkur'ani, suka kula da karanta Alkur'ani, suka karanta Alkur'ani, suka haddace Alkur'ani ko juz'i na Alkur'ani, suka aiki da Alkur'ani, Qur'ani zai zo ya cece su gobe kiyama. Allah ya sa muna ciki. To Allah tabaraka wa ta'ala a nan ya ce da mu wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sai suka bi karantarwar wato ainihin shaidanu akan mulkin Annabi Sulaiman alaihi salatu wasallam. Kuma daman bayanin akan Yahudawa ne. Sai suka bi suwa ne Yahudawa, domin kisan daman idan mun duba can baya ana magana ne akan irin aƙidu na Yahudawa da rashin yardansu da Allah tabaraka wa ta'ala da butulcinsu da irin kulle-kulle da suke yi da fitintunu da rigingimu da ake samu saboda su. To sai Allah ta'ala yake ƙara ba mu wato bayani a kansu don mu san su sarai kuma mu nisanci irin ɗabi'unsu. Allah ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Sai suka bibi abubuwan da wato ainihin shaidanu suke karantarwa, suke karantawa akan mulkin Annabi Suleiman. Domin cikin abin da suke karantarwa shine suna cewa Annabi Sulaimana sihiri yayi ya samu wannan ƙarfin. Ka samu ma yanzu a nan idan mutum ya ƙarfi da ba dan aƙida ba ko yawan dukiya sai a ce ai yana da aljannu, ai su suke kawo shi. Yana da malamai, ya shiga malamai, ya yi sa'an malamai. Bokaye ake nufi, ba malamai na sunna ba.
To sai a dinga jin kana da wani ƙarfi ne na musamman. Idan kai wani abin na bajinta sai a ce ina karka karka, yana da malamai, yana da bokaye. Ya za ka shi yasa za ka samu manya-manyan mu, 'yan siyasan mu, masu kuɗin mu, masu sarautar mu, wani lokaci sai ka samu suna da wasu malamai, ba malaman gaya masu Allah ba, malaman tsubbu, bokaye. To su Yahuda a lokacin ciya suke Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wannan mulkin da ya samu ba wai mulki ne haka kawai ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala, tun da abin da suke danganta ga Suleiman alaihi salatu wasalam na bokanci kafirci, su ku annabawa gabaki ɗayan su kaf Allah ya wanke su daga duk abin da ake cewa shirka, babu shi. Kuma su annabawa ba sa kaba'irai, su ma'asumai ne. Duk abin da kaga sun yi da nufin Allah Tabaraka wa ta'ala da saninsa, kuma ba abin da za a kama su da shi ba. Su kuma ba su suka zaɓi kawunansu ba. Annabawa ba ibada ke kai mutum darajar annabta ba, zaɓi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda Annabi Suleiman duk mulkin da ya yi masumi ne. Ya san ya yi mulkin da ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba, in dai mulki ne. Duk wani kama kaman kama kama a ce karɓa karɓa duk ba maganan. Shi Suleiman mulki ya yi irin mulki ba na wasa ba, tunda hatta kifaye wadda suke cikin koguna suna ƙarƙashin mulkin Annabi Suleiman. Hatta aljannu da ba ma ganin su suna hidima ma Annabi Suleiman alaihi salatu. Shi idan yana so ya tafiya, ka san mu jirage ake saya a hau, har kaga an ɗebi kuɗin Najeriya an je an sayi jirgi, ana cikin wahala amma an je an kwaso wani jirgi wajen abin nan, kuɗi ba iyaka. To shi mulkinsa ba sayan jirgi ba ne, iska yake hawa ya tafi a kai. Bali Suleiman riha, an hore mai iska, sai ya tsaye da iska ya ta tsaya cak, yanda ka san ka tsaye da mota, ka tsaye da jirgi ta tsaya, haka iska za ta tsaya. Wannan iskan da muke shaƙa ta daskare ta tsaya mashi, sai ya hau kai, sai ya ce da ministawa ne, da gwamnawa ne, da PA, da AS, da waye da waye, duk za ku tafi. Sai su hau kan iska, sai kawai iska ta ja su. Ko gana maganan wani mulki, ai mulki an riga an yi shi. Idan ya je inda zai tsaya sai ya ce ta tsaya, sai ta tsaya, sai ya sauka. Ta zo an ba kama kama kana ta kama ka. Saboda haka kada mutum a bashi wani matsayi a Najeriya ko a wani waje ya ɗauka an mashi wani abu. An jarrabe shi ne kawai da fitina da abin da sai ya bayani gobe kiyama, musamman musulmi, musamman musulmi. To shi sa shi mulkinsa mulki ne na adalci, mulki ne daga Allah, mulki ne yaddadde. Saboda haka ba maganan shaidanu a ciki. Su karan kan shaidanu sarrafa su yake. To shi sa Allah ta'ala ya ce abin nan da suke karantarwa akan mulkin Annabi Suleiman ba gaskiya ba ne. Wa ma kafara Suleiman shine shaida. Annabi Suleiman bai kafirta ba. Domin duk wanda ya sihiri, wanda ya je wajen mai sihiri ko wanda ya sihiri, dukansu a musulunci sun shiga aikin kafirci. Hasali duk wanda ya je wajen wani boka ya yadda da abin da bokan ya faɗi, sai ya kwana 40 ba a karɓan sallansa, kuma dole ya yi sallan. Yawa ba an ce ba za a karɓi sallan ba sai ya tsaya, a zai dinga sallan amma ba za a karɓa ba. Shi sa zuwa wajen boka hatsari ne. Ko bokan nan ƙarya yake yi, shi karan kansa bai tsina nama kansa komai. In ba da mutane ba su da wayo, ka buga ka shiga daji, mota ka ta sha kura, ka yi ta tafiya inda ba kwalta, ba lantarki, ba wani abu, ka je ka durƙusa gaban wani ƙato, ka ce kana neman jiha, kana neman minista, kana neman haɓa jama'a. Akwai wauta a ciki. Shi kuma yana duku-duku ya yi dauɗa, ba ci mai kyau, ba sha mai kyau, sai wayannan ƙarerai. Ya ce ka je ka kawo sauro 33 baƙaƙe. Kai ina za ka samu sauro 33? Ta yaya za ka kamo su? Kuma rayu za ka kawo. Muna cikin matsala ai. Mutane ba su da hankali, suna yawo da manyan riguna. To sai ya zamanto Allahnka a cikin wannan ƙazantar da yake. Ka ɗebi kuɗi masu yawa ka bashi na nemo sauro 33. Wani sauran ma ya ce maka na Nijar ake so, ba na Najeriya ba sauran. Kaga muna cikin matsala. Amma alhamdulillah mutane suna ta fahimta. Yanzu kasuwan bokaye yana karyewa.
Daman kwastomominsu da 'yan siyasa da masu kuɗi da mata, na mata abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani sai ce ai mata ba su da hankali. To shi mai neman gwamna da ya jefa shi yana da hankali? Ai gwamnan mace dama hankalinta ba cikakke ne ba. To shi sa kafirci ne bokanci. Kafirci ba wai babu sihiri ba, akwai sihiri. Kamar yadda za mu je mu ji bayani, akwai sihiri. Amma kai a matsayinka na musulmi ka yadda Allah kaɗai ke iya baka, Allah ke iya hana ka. Kuma Allah ta'ala ke iya wadata ka, shi ke iya talauta ka, shi ke iya baka rai, shi ke iya ɗaukewa, shi ke baka lafiya, shi ke iya sama ciwo. Wa ma kafara Suleiman, Suleimanu bai yi kafirci ba, wato bai yi bokanci ba. Walakin na shayatin kafaru, amma shaidanu su suka yi kafirci domin me? Sun yi bokanci. Wannan bokancin ya kafirta su. Allah ya wanke shi Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam da nassin Qur'ani. Walakin na shayatin kafaru, amma shaidanu su suka yi kafirci. Me yasa suka yi kafirci? Ka ji bayanin a wannan Allah ta'ala ce yu'allimuna nasa sihira. Abin da yasa kafircin su ya tabbata, suna karantar da mutane sihiri. A shi Malam Gumi, Allah ta'ala ya mai rahama, a tafsirinsa ya ce shaidanu a nan hadda na mutane, domin shaidan shine duk wadda ya ga gaskiya, ya ga abin da Allah ya faɗa, ya ga abin da Annabi Muhammad sallallahu ya faɗi, kuma ya gane ya yadda ya ƙi ya take, to ya zama shaidan ko a cikin mutane. Shi sa shi shaidan wadda ba a ganin sa, idan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai ya tafi. Ina karanta Qur'ani kai ta'awizi sai ya ɓace. Amma shi wancan dan adam ya fi sharri, kana faɗi yana nan tare da kai, yana makale da kai. Shi yasa sharrin shaidan ɗin ɗan adam ya mafi na wancan. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su wa'annan yu'allimuna nasa sihir, su wa'annan shaidanun suna karantar da mutane sihiri. Malamin sihiri mai karantar da sihiri shi ma ya ɗauko siffan kafirai, ya aikata abin da ake cewa kafirci. To sai Allah ta'ala ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut, da abin da aka saukarwa wato ainihin mala'ikun nan guda biyu a garin Babila wadda ke Iraki. Irakin nan da kuke gani ya daɗe a duniya, shi yasa suke da taurin kai mutanen Iraki, kuma jagorancin su bai yiwuwa ga mutum lagalaga, sai mutum mai ƙarfi, ko akan gaskiya ko akan ƙarya sai an sami mai ƙarfi. Mutum lagalaga ba zai iya da Iraki ba. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke da tauri, tun gabaninsa suke da wato ainihin kaushi, suna buƙatan hannu mai ƙarfi. To wannan garin na Babila yana Iraki, sunan mala'ikun Haruta wa Marut, haka Qur'ani ya kawo. To anan an samu kai komo tsakanin malamai. Wasu suka ce abin da ake nufi anan ba a saukar da sihiri ga mala'ikun nan guda biyu ba, Haruta da Marut. Shine ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, shine ma'ana a wajen wasu malamai. Saboda su gani suke daman shi mala'ika yaushe ma ya laifi balle ya zanto an saukar mar da sihiri. Kaga magana ce mai kyau, amma Qur'ani ba haka yace ba. Da abin da aka saukarwa wayannan mala'ikun guda biyu a ƙasan Babila, can ƙasar Iraki, Haruta da Marut, an saukar masu da ilimin sihiri saboda ya zamanto mai, ya zamanto jarabawa ga mutane. Su mala'iku su ba sa sabo dama. A yanzu mala'ika wanda yake wutan jahannama yake gallaza mutane azaba, ai shi ba laifi ba, ba da ma tausayi, shi bai ma santa ba. Yanda ka san ka ɗau bulala kana dukan wannan abin nan ginshikin na masallaci, a ga shi ginshikin bai san me ake ciki ba. Haka mala'iku su ba ruwansu, su duk umarnin da Allah ya ba su kawai za su, ba sani ba sabo, su ba su laifi, ba sa kuma a ce duk abin da aka umarce su kawai za su yi, su ba ruwansu. Shi sa ba a rubuta musu lada, ba a rubuta musu zunubi. Saka dan an saukar musu da sihiri dan ya zamanto jarabawa ga mutane, ba wani abu ne sabo ba, ba sabon abu bane.
Inda Allah ya ga dama ba za a samu magiya ba a duniya balle a shata. Inda Allah ya ga dama ba za ka ma iya sata ba balle ka saci kuɗin wani, sai ka daskare a wajen. Allah shi ya ga dama ya ba mutane zaɓi, ko kai alheri ko kai sharri. Saboda haka waɗannan mala'ikun sun sauka jarrabawa ne, kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nanu fitnatun fala takfur. Ba sa karantar da mutane su biyun nan, ɗayansu ko biyunsu ba sa karantar da mutane wannan ilimin na sihiri face sun ce wa mutane kada fa ku yadda ku yi sihiri, mu an turo mu ne ya zanto fitina gare ku. Duk wanda ya koyi wannan ilimin ya koyi ilimin fitina. Shi yasa ilimin sihiri har yanzu ana karantar da shi. In ka samu ƙwararren ɗan sihiri zai iya samun almajirai 'yan neman ilimin sihiri ya karantar da su, kuma su koya su ma su iya su je su yi. Saboda ilimi ne ana haɗawa da wancan da wannan, sai ya gauraya wannan da wannan, sai a gauraya wannan, sai a samu wannan. Da Allah ya ga dama ba za a samu ilimin ba ga baki ɗayansa, amma Allah ta'ala ya bar ilimin yana nan. Shi sa sihiri ba ƙarya ba ne. Annabi Muhammad sallallahu shi ma mai sihiri, Yahuda sun mai sihiri a Madina, kuma sihirin bai yi tasiri ba sai lokacin ɗaukar ransa ya yi tasiri. Saboda haka Allah ta'ala ya so su samu azaba, shi ya samu ɗaukaka. Shi sa sihiri akwai shi, kuma yana ci, yana kama mutum idan Allah ya ga dama. Amma kai musulmi kar ka yadda cewa wani yana iya ma sihiri ya kama ka idan Allah bai so. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In Allah ya ga dama sai ya ɗaukaka ka da alkhairi, in Allah ya ga dama sai ya jarrabce ka da shari, duka na Allah ne. Zaka akwai sihiri ko masu yi suna nan suna yi, don karka ce ƙarya ne. A je a yi wani kuma ta kama, a ce to yaya a yi wa wani ta kama in Allah ya ga dama, in Allah ya so. In aka wa mutum wanda ya yi ko ya tasiri ko bai tasiri ba, ya yi zunubi. Wanda aka wa shi kuma musulmi na ƙwarai yadda babu abin da zai same shi in ba Allah ta'ala ya rubuta ba. To ka samu lafiya. Domin karka ce a ba ƙarya ba ne, ana yi kuma na aiki. Muna ƙanana akwai wani shafin mulera da aka yi, mutum ya hannu da kai sai ka rasa abin nan ɗinka, sai a ce an daina hannu, an daina gaisawa. Daga nesa ka ga ana abin nan. Wasu shekaru can baya sai a ce ai wasu mutane da sun ma hannu kaya hannu da su, to in ka shafa jikinka bayan 'yan mintoci ba za ka same shi ba. Wasu kuma sai ka samu idan aka kama su aka tabbatar su ne, aka dinga ɗirkansu sai abin ya dawo. A ba ka gane wannan ba, to ka je ka ba su hannu. To saboda haka sihiri ne, Allah ta'ala ba su ilimi, ilimi mai yawa na cutarwa, kuma Allah ta'ala zai kama su da wannan laifi. Kuma kai da aka wa sai Allah ya so, kamar yadda zamu ji nan gaba kaɗan cewa sai Allah ya so. Saboda haka su waɗannan mala'ikun guda biyu suna karantar da sihiri, amma kafin su karantar da mutum za su ce lalle na nu fitina, mu fitinan, mu Allah ta'ala turo mu jarrabawa ne gare ku, fala takfur, kar ku karanta wannan ilimin ku yi aiki da shi ku kafirta. Shine ma'anan wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ba sa karantar da kowa face sai sun gaya mai cewa wannan ilimin ga sharrinsa, ga sharrinsa, zai kai ga wanda ya koya ya aiki da shi kafirci. To duk da haka sai Allah ta'ala ya ce fa yata'allamuna minhuma, kaga ya tabbata su din ne ga ƴan uwana almajirai na larabci. Fa yata'allamuna minhuma, sai suna koya a wajen su biyun nan. Bai yiwuwa ka ce ba su ne suke karantarwa da sihiri ba, bai yiwuwa. Daman ƙoƙarin da ake shine a wanke mala'iku, su mala'iku ba su da laifi, an turo su ne jarabawa ga mutane. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, sai su dinga koya a wajen su abin da ke raba tsakanin miji da matansa. Kuma an kawo wannan misalin ne Saboda ƙarfin sihiri, domin soyayya da jin ƙai da rahama da ke tsakanin miji da mata wani abu ne wanda ke ba a samun sa a wani irin soyayya, ba a samun sa. Allah ta'ala shi da kansa ya sanya wannan danƙon soyayyan tsakanin miji da matarsa. To duk ƙarfin wannan soyayyan, duk ƙarfin wannan soyayyan, sihiri yana raba shi. Shi yasa aka buga misali da shi. Sihiri yana iya abubuwa da yawa, daga ciki wannan wanda shine danƙon da ke haɗe a manne, amma suna iya raba shi. Bare abin da bai haɗu ba ma, shi kenan raba shi ba zai wahala ba. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ta'ala ce muka sanya tsakanin ma'aurata wato ƙauna, so. Mawadda baka da kalma a wata yare wadda take daidai da ita, babu shi. Sai dai kai ta harhaɗawa, kai ta harhaɗowa, ka ce ƙauna, ka ce so, ka ce jin kai, ka ce wani irin abu ne wanda Allah ta'ala ya sa tsakanin na mace da namiji, wadda wani ma yana iya haukata shi. Ko da ake cewa idan so ya shiga a ce ba za a aure ba, ta ce in ba shi ba rijiya. Ka taɓa jin ta ce in ba shi ba ka taɓa jin wannan ba a ƙauyen ku? Ko dai wani ko rijiya, ko in ba mai da hankali ba sai ta faɗa rijiya. Shi kuma wani idan aka kada shi sai ya bar garin, ba zai ƙara dawowa ba, ka mahaukaci, saboda soyayya ta riga ta shige shi. Wani ƙauna ne na musamman da Allah ta'ala ya sani. Shi yasa iyaye kasan hana 'ya'yansu ko mata ko maza auren wanda suke so, matuƙar waɗanda suke so ɗin musulmai ne, masu ɗabi'u masu kyau. Musamman da ƙasanmu da yake ana yamutse da ƙabilu da yawa, ana samun rigingimu wajen aure. Wasu ma garuruwan yaren ma ɗaya ne, amma gari da gari sai a ce wannan garin ba za a ba su aure ba. Bare uwa uba a samu bambancin kabila. Idan mutum ya zamanto mai kyawun ɗabi'a kuma musulmi, to ba a hana shi aure in dai soyayya ya riga ya shiga, suna son junansu. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo maku kuka yarda da addininsa sa'annan da ɗabi'unsa, to ku aurar mashi. In ba ka ba za a samu fitina. Akwai wata mata ta zo masallacin nan, ta ce malam sirri ne wannan abu, yanzu ma ana faɗi ne don ba wanda zai san wace ce. Ya ce menene sirri? Ta ce ina da 'ya'ya biyu, amma 'ya'yan ba namiji na bane, saboda wanda nake so ba shi na aura ba. Ta ce sai in bi shi. Ta faɗi jihar da za ta je, jihar ba a jihar take ba, sai ta wuce jihohi ta je inda yake. Ita ne za ta ɗauki kuɗin mijin ta je ta yi abin da ta yi har aka samu wa'annan yara. So wani abu ne mai ƙarfin gaske. Wata rana ina kallon Africa TV, limamin Sultan Bello na yanzu, Muhammad Suleiman, babban shehi, aka mai tambaya a lokacin tambayoyi na Africa TV. Yanzu wannan magana zai kai shekara 15 zuwa ko dai makamancin haka. Ina zaune sai na gyara zama in ji tambayin da za a mashi. Ai da aka yi tambayin sai na ƙara gyara zama. Ta ce malam iyayena ne suka aurar da ni ga wanda bana so, saboda fusatan bana son shi, ko ma me min bana so, sai in fita in biya bukata na da wanda nake so wanda aka hana. Duniya na ji ta yi wannan tambayar. Idan mijinta yana ji wannan program din sai ya gane matarsa ce ta wannan, don zai gane muryarta, ga sunanta. Sai na gyara zama na ji mai malam zai ya ta kame kame da kyar, saboda ya shiga wani yanayi mawuyaci. Ƙarshe wa'azi kawai ta yi, bai ce ga yadda za ya dinga kwankwason iyaye, iyaye ku taimaka, iyaye ku yi kaza, iyaye idan ƴaƴanku idan kaza, har ya ƙare. Saboda an riga an samu matsala, an samu matsala. Tana ajiye waya yana ƙarewa, wata sake bugowa, ba garin su ɗaya ba, Ta ce ni ma malam abinda wannan mata ta tambaya shi nake ciki a yanzu. Mun yi 'ya'ya ko biyar ko uku, ta ce, da wadda bana so, amma ni bana zuwa ko ina, na bar ma Allah. Ina cikin kunci a rayuwata kuma zan mutu a cikin kunci a rayuwata. Iyayena suka sani a ciki. Sai na kashe TV saboda ya isa haka. Saboda haka a bari mutane su auri waɗanda suke so, ko da gari ya sha babban, ko da kabila ya sha babban, idan addini ya haɗu ya zanto akwai ɗabi'a, akhlaq. To kawo wannan bayanin shine danƙon soyayya yana da ƙarfi, amma sihiri na ɓarka shi, yana ɓalla shi. Sihiri zai raba shi. Kenan yana iya raba komai da ka sani, komai da ka sani yana iya rabawa. Shi yasa aka kawo wannan misalin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Yana raba abin da ke tsakanin mutum da matarsa da iyalinsa na soyayya. Akwai haɗaɗen da za su yi sai ya zamanto ita matan ba ta son ganin mijinta ko misƙala zarra saboda sihiri, ko kuma shi bai son ganinta ko misƙala zarra saboda sihiri. Sai an raba su. Shi sa auratayya suna rabuwa ne ba don Allah ba, suna rabuwa ne saboda sihiri da aka yi. To shi sa ake so mutum kullum ya zanto mai yawan yin addu'a da azkar, yana rage ƙarfin duk wani mai sihiri. In za ka fita kai addu'a daga gidanka, in za ka koma kai addu'a, bayan sallan asuba ka samu lokaci na addu'o'i da azkar ɗin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karantar, yana maganin sihiri. In za ka kwanta, kul huwa da falaki da nasi duka karanta su, suna maganin, suna warware dukkan wani sharri na mai sharri na sihiri. Saboda an san da su, wayannan magunguna ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya bayar na cewa amfani da su zai karya da yawa, in ma bai zanto duka ba, na masu yin sihiri. Saboda akwai makiya. Wannan yadda kake fitowa fes ɗin nan da rigarka, ba kuɗi kake da shi ba, fes ɗin nan baya so, ya fi so dai kawai a ji an ce kana Kuje prison, mugun kaya. Su wasu zuciyarsu bai da kyau, bare ya ga da wata mota kyakkyawa, ce ka gani ko su ne barayin gwamnati, ai na ga muku, za gani. Shi bai son alheri ko ɗaya a rayuwarsa, musamman kuma nashi wanda yake gani na gida, ɗan uwansa musulmi, ɗan uwansa danginsa, ɗan garinsu. Amma ga waɗansu can suna ta holewa, shi bai dame shi ba, kullum na kusa, saboda baƙin zuciya. Shi bai da shi, bai so kowa yi. Duk babu wani wanda yake da mutunci a wajensu, babu. In kai sabon riga ma sai ya lissafi kuɗin rigar nan, ya ce a wannan Najeriya da ake ciki, wannan rigar in an bincika da kyau cewa cewa ne ta samu wannan rigar. Shi kullum ɗan sharri ne, saboda haka zai mutu cikin sharri. To uwa uba a ce ya samu sihiri, to irin wayannan ba na ƙasa kowa za su yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna karantar da abin da ke raba tsakanin miji da mata. Sai Allah ta'ala ya yi mana kashedi, mu mu'mine mu sani, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Duk sihirin da aka yi ba su iya cutar da kowa min ahadin illa bi idhnillah, sai da yaddan Allah subhanahu wataala. Kenan idan an yi sihirin ba zai cutar da kai ba, ba zai nakasa ka ba, sai Allah ya so. Idan Allah ko ya so dan ya biya ka ne, don su kuma su sha azaba gobe kiyama, a kan kare ma zunubanka, a ɗaukaka ka a duniya, a ɗaukaka ka a lahira. Domin Allah ga dama daga baya kuma sai abun ya kwaranye. Musamman na mace da miji, sai ka rasa me wai yake jawo ba a tsakanin su. Babu, akwai abinci, akwai abin sha, akwai mutunci, akwai wani ma auren zumunci aka yi, amma a yi ta kai komo, a yi ta kai komo, a rasa menene. Wani ma saboda sihiri bai iya kusantar iyalinsa ya biya mata buƙata don an mai sihiri, ba zai iya ba, ba zai iya ba saboda sihiri da aka yi. Akwai wani mutum shi ma ya zo nan, kafin ya zo matan aka ce ta zo, in ta samu masallacin nan za a mata adalci. Mijin baya kusantanta kusan shekara 3. Shi kenan aka kira shi ya kuma zo. Gata malam ya aka yi, ya rashin sa'a ko ni ne. Ya matarka shekara 3 tana matashiya, Ya shuru ya aje kai. Ko mai hali babba ya shuru ya aje kai. Ko ƙarya take yi? Ya ce ba ƙarya ba ne. Ita kuma matan saboda imaninta, lokacin ta kawo ƙaran shi ta ce wallahi ina rantse ma da Allah malam ban san shi da zina ba, yin zina. Duk lokacin da ya bar wajen aikinsa ba zai taɓa yin magariba ba sai a gidan nan. Ni zan mai shaida. Kaga matan kirki. Da wacce ce sai ta ci tunanin ta ce sam ni mai iya mai shaida. Amma ka ji shekara 3. In aka kira shi masallaci ta ce zai zo. Yana da ladabi, yana ya san mutuncin mutane. Aka kira shi magana ya aje. Ya ce malam ta fita waje zan ma bayani. Ta fita waje. Ya ce shi ya rasa me yake damunsa, bai iya kusantan iyalinsa. To wani lokaci za ka samu rashin lafiya ne, wani lokaci za ka samu sihiri ne. Ya ce bai iya kusantan ta, shi sa ya rasa me zai yi. To me za ka yi ba sai ka mata bayani ga abin da ake ci. Ya ce a matsayina na mai gidanta namiji a ce ina irin wannan bayanin, ai an samu rauni. Na ce to ai yanzu an shiga raunin, ai raunin da ake tsoro an shige shi yanzu, tunda da hatta da ni ban ji ba mahala misali. To ya za a yi? Na ce ba abin da za a yi, za a kira ta a tambayi ta, hakkinta ne. Shekara 3 in ta ji tana zina fa, in ce tana da kamun kai, shi ma ya mata shaida. Aka kira ta aka ce gashi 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 gashi. Ta ce haba, to yayi magana mana. Ita ta shiga damuwa, ta wahala. Haka aka tafi aka lallaba aka tafi, amma lallabon bai yi ba saboda abu ya riga ya ƙarfi. Kuma galibi za ka samu sihiri ne, sihiri ne galibi. Namiji Allah ta'ala ba shi kuzari na shekaru masu yawan gaske, masu yawan gaske. Za ka samu waɗansu suna haihuwa shekarunsu 85 sun haihu. Mace ba za ta samu haka ba. Amma kamar yadda na ambata, wani lokaci ciwo, wani lokaci kuma sihiri. To masu yin sihiri suna amfani da irin abin da suka sani na ilimin sihiri su cutar. Allah ta'ala ya ce to fa ba za su iya cutarwa ba sai da izinin Allah. Saboda ka kai musulmi ka yadda ko da an samu wani abu na sihiri ya tabbata, to ka ce Allah haka ya kaddara min. Kar ka yadda ka lankaya wa sihiri. Illa bi iznillah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, su masu karantar da wannan sihirin suna karantar da abin da ke cutar da su. Wala yanfa'uhum, ko ba zai amfane su ba. Sihiri bai da amfani ko ɗaya ga wanda ya yi. Kawai ya nakasa wanda bai so, to wallahi ya cuci kansa, goma wanda ya sha giya. Saboda shi sihiri wanda ya yi shi ba komai ya samu ba, ya cutar da wani ne kawai, ba abin da ya samu, ya cutar da wani. Kuma ma da ya bari ma Allah ya ga daman yi mashi wannan jarabawa sai ya mashi, ba kai ba. Ka ɗebo kanka rigima. Idan yana samun kuɗi ne ka je ka mai sihirin kare ƙara samu, ya daina samu. Da ka bari ma ta yi wa Allah ta'ala da kansa zai ce ya daina samu, ka je ka jawo kanka bala'i. Shi bai da amfani ko ɗaya sihiri. Mashayin giya yakan sha in ya bugu ya je rashin kunya, domin abin da ba zai iya ba idan ya sha yana ɗan tangal-tangal ɗin nan sai ya je yi su. Wani lokaci idan yana cikin hankalinsa sai ta tunani na talauci na wayewa, in ya sha ya fita hankalinsa to shikenan shine morewan soko. Oh, ka zama mahaukaci ka ai kaga ba abu bai ba ai. Shine abin da suke mora. Mazinaci ta yi lokacin da ya zinan ya ji daɗi. Shi mai sihiri babu abin da ya samu illa ya cutar da wanda bai kamata ya cutar ba. Shi sa malamai suka ce sihiri shi bai da amfani ko ɗaya, bai da amfani. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, yana cutar da su ne baya amfanin su. Walaqad alimu, lalle sun sani, liman ishtarahu, duk wanda ya saya sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaqin, bai da rabo ko ɗaya a lahira. Kaga wannan ke tabbatar da sihiri kafirci ne, bai da rabo a gobe kiyama. Shi yasa da mai yi shi bokan da mai zuwa dukan suna cikin hatsari, suna cikin hatsari. Kaba'iri ne wanda yake yana iya fidda mutum daga cikin addini gabaki ɗaya.
Amma ana tuba. Idan mutum ko ya je wajen boka ya ji karatu ko ya karanta ko ya ji wa'azi ya daina ya tuba, Allah zai yafe mishi. Ya tuba na gaskiya, Allah zai yafe mishi. Allah ta'ala ce wala bi sama sharu bi anfusahum, ya munana abin da suka saya, dan su ma kaman sun yi wani aiki ne na saye da sayarwa. To wannan kasuwancin ya munana na sihiri. Laukanu ya alamuna, da sun sani, da sun san irin rigimar da suka kwaso ma kansu, irin azaban da za su sha gobe kiyama, to da ba su yi ba. Shi sa 'yan uwa masu girma, cikin abin da ake ciki a yau da yake dagula lissafin mutane, sihiri, da mai zuwa da wanda yake yi, da mai zuwa da wanda yake yi. Kuma sai ka samu mutum ya shiga malanta amma boka ne. Da ka zo wajensa waɗansu saboda ƙwarewa, ana ba da labarin cewa ai kaifi ɗaya ne kawai da ya zo. To kana zuwa kana shigowa sai makale casbinsa a sama, sai casbin ya makale a sama, kana ganin shi a rataye, ka shiga bala'i, ya gama da kai. Wato yana jan casbin ne da ya sai jinnun da ya riƙe mai casbin, abokinsa wanda suke aikin tare aljani shi ya riƙe mashi, kai kuma sai ga ya makale. Kafin kai magana ya ce kar kai magana, ya san mai kawo ka, makareci. Kai kuma da yake kafin shi ƙarya, kafin shi ƙarya mana, in ba haka ba me zai kawo ka wajensa? Ga wanda ya halicce ka, wanda ya baka rai, wanda kana raye kaga mutane wanda ba su kai ka shekaru ma sun mutu an binne su, kai Allah ya barka zuwa yanzu, amma kana zuwa wajen wani ƙato, ba ka fi, ai ka fi shi wauta ai. Kana buɗan baki zai ce a mu ba a gaya mana, mu nan mun san me kawo ka, ba a gaya mana nan, ƙananan abin nan su ake gaya, mu mun san me kawo ka. Sai kai shiru, da kai ma soko ne dama. Sai abin da ya nika ya baka. In ya ɗan kame kame ɗaya biyu, aka yi sa'a ya kamo tashar, to ka shiga uku. Dama wasu su jinnin suna nan sun ji mai ka faɗa, an zo an gaya mashi, ko ɗaya ko biyu a ciki kawai sai faɗa, sai ka ruɗe. Allah ya baka ido, ya baka kunne, ya baka baki, ya baka ƙwaƙwalwa, duk wannan baka gode ba. Sai wanda zai baka local government ko ya baka state ko ya baka wani mulki ko wani kuɗi, me yake da shi zai baka? Kai ne fa in an kare fa zaka bashi kuɗi. Wayannan sauran da na ambata 33 wanda daga Nijar za a je a kawo su, shi zai je ya ta almajirai a je a kawo. Kowane sauro ɗaya ya ce miliyan 3. Kai ta buge-buge, ka je ka nemo miliyan 100 ka danka mashi, ya ci farfesunsa da lafiya, ya ci abincinsa mai kyau, ya walwala da kuɗinka, kuma ya ɗauke ka wawa. Maimakon ka je kai sadaka da kuɗin wa buƙata, ka sai shinkafa, ka sai gero, ka raba mutane, ka nemi Allah ta'ala ya baka abin da kake so, ka je ka kai wa boka. Allah ya sauwake.